Abin tsoro ne, fita abin tsautsayi ne. In kunne ya gane, jiki ba za ya sha horo ba. Idan da bai aune ba, ba za ya tantance ba. Wanda bai shayi ba, ba za ya san tsoro ba. Hankali ba zai kwanta ba, ba za a san natsuwa ba, sai in har an duba. A gane ko menene wani abin tsoro ne, an zata wasa ne, ashe abin gaske ne, wa zai kuɓutar ne? Allah abin tinƙaho, mai mikiya mai shaho, ya Allah mun tuba, ba a shakka komai an taka.
Kai. Amarsa amarsu. Bismillahirrahmanirrahim. Amarya amarya. To ai sai ki buɗe fuskan ko? Ki buɗe fuskan mana. Yau rana ce ta farin ciki. Ranar da muka daɗe muna jira gashi ta zo, saboda haka sai ki buɗe fuskan ki. Yau fa babu wata rana ta ɓoye-ɓoye, yau rana ce ta warshagale walle. Kin ji kukan mace? Taimako take nema, kin gane? Bari in je in nemi taimakon. Mu ga yadda za a taimaka Baki ji, baki ji bane.
A wannan A wannan bakin daren, dan Allah tsaya, ya za a yi ka bar ni ni kaɗai kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma sai ka tafi ka bar ni ni kaɗai a cikin ɗaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Khalid. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khalid. Khalid.
Bakin dare abin tsoro ne, fita abin tsautsai ne. In kunne ya gane ciki ba za ya sha horo ba.
Wato Humaira, a duk lokacin da nake tare da ke, sun ji gabaki ɗaya zuciyata ta natsu. Ba ni da wani abun da ke damuna a cikin zuciyata, tunda har na kasance tare da ke.
Ni wallahi gaba ɗaya ka sa zan fara zargin kaina.
Zargin kanki kuma na me? Ai a yanda Allah ya yi ki, Kyakkyawan mace mai sura ga ilimi ga tunani, ai kowane ɗa namiji ya ga ki zai yi fata ki kasance mata a gare sa.
Irin wannan yabon haka, gaba ɗaya yabo ya wuce cikin mudu? To na gode, Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya ni Khalid, wato so nake ni soyayyar nan tamu in sata a cikin primary memory ɗina. Saboda ba na so ta fita a cikin kaina ko kaɗan.
Wannan shine babban buri na nima a cikin zuciyata. Wato shi yasa wani lokaci idan na ji mutane suna magana cewa wai aikin girme ni zan aure ki, sai na ga ita soyayya ba su san me ake kira soyayya ba. Soyayya ba ta da tsoho ba ta da yaro. Kuma ita soyayya babban burin masoyi shine ya samu wanda yake so shi ma yana son shi.
Haka ne, kai ma me yasa zaka dinga biye maganan mutane? Kar ka manta fa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shekara 25 ya auri Nana Khadija. Ita kuma tana shekara 45. To idan muka yi wannan auren, ai mun yi koyi da shi ne, kuma sunna muka yi.
Gaskiya ne. Kin faɗi gaskiya. Shi yasa kullum zuciyata takan tsumu kawai ina tunanin Allah ya matso da nesa kusa.
To amin.
Gani tare da ke mata da miji. Ko ba haka ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo!
Kai, waye nan? Wace waye nan?
Khalid! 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 Khalid!
Abin tsoro ne, fita abin tsautsayi ne. In kunne ya gane ciki ba za ya sha horo ba.
Wani irin muguwar kaddara ce. Wannan wani irin mugun bakin dare ne. Wallahi auren da na yi da na sanin ya sha rayuwa na. Wallahi da na san.
Idan da bai aune ba, ba za ya tantance ba. Wanda bai shayi ba, ba za ya san tsoro ba. Hankali ba zai kwanta ba, ba za a san natsuwa ba, sai in har an duba. A gane ko menene.
Wane ne nan? Na ce wane ne nan? Wato ko ma mata ko fatalwa ce ko mutum ne. Me muka miki? Me yasa kika maida mana daren baƙin dare? Ni ma ki duba ki nake karɓar. Ya kamata ko menene kika zo yi ki faɗi. Ki kashe ni idan kashe ni zaki ki kashe ni.
Idan da bai aune ba, ba za ya tantance ba. Wanda bai shayi ba, ba za ya san
Ki juyo mu yi magana. Na ce ki juyo mu yi magana ko ka juyo mu yi magana ko waye.
Sai mun salwantar da rayuwarku kamar yadda kuka salwantar mana da rayuwar yaranmu da muka haifa.
Oh Allah. Na shiga uku. Wannan wace irin muguwar ƙaddara ce? Wannan wani irin ƙaddara ne yake so ya ɗauki rayuwana? Kaka Khalid ya tafi. Na rasa inda ya je, na yi kira har na gaji.
Kun ta gama kanku aradu saboda kun aikata abin da zai ta bin ku har ƙarshen rayuwarku. Kamar yadda kuka ɗanɗana mana ɗacin mutuwa, to mu ma sai mun ɗanɗana muku abin da ya fi haka.
Ya aka yi? Ina kuka kawo ni? Dan Allah kuma da inda kuka ɗauko ni. Kun canza min halittata. Kun canza min kayana. Ga wani irin gashi a jikina. Dan Allah kuma da ni inda kuka ɗauko ni. Kuma da ni duniyarmu, kuma da ni wurin matata. Kuma da mun kayana, kuma da ni wurin matata.
Bakin dare abin tsoro ne, fita abin tsautsayi ne. In kunne ya gane ciki ba za ya sha horo ba.
Me muka yi miki? Me yasa kika maida mana dare mai muhimmanci baƙin dare a rayuwarmu? Me muka yi miki?
Amsoshin tambayar ka na biyu. Kuma ina so in tabbatar maka da kun aikata kuskure mafi muni. Kun nuna son rai da son zuciya a matsayinku na 'yan adam. Mu a tamu duniya, idan aka aikata kuskure, hukunci ake ma wanda ya aikata kuskuren, ta yanda ba zai ƙara yin kwatankwacin irinsa ba.
Ki duba yadda kika maida ni. Kin canza min halitta. Kin ɗauko ni daga duniya na cikin gida. Kin kawo ni inda ban sani ba. Dan Allah ki maida ni, ki maida ni cikin yan uwana, ki maida ni wurin matana.
Tabbas kana cikin wata duniya ta daban. Don ko da a ce za ka koma duniyar da kake na zama, zai ɗauke ka kimanin shekara 100 kafin ka koma. Ba na ɗauko ka ba ne don na dawwamar da kai a nan duniya. Na ɗauko ka ne saboda in koya maka wasu darasi. Zan koma da kai gida yanzu, amma ka sani a cikin duniyar namu ma kana cikin tsaka mai wuya.
Me muka yi muku? Me muka yi muku kuke azabtar da mu irin haka? Wallahi da na san haka zan zo in tsinci kaina a cikin gidan nan. Da ban takura an yi wannan auren ba. Wannan wani irin abu ne? Gaba ɗaya kun bi kun takura mana? Wannan wani irin baƙin dare ne? Me muka yi muku haka?
Yanda kuke son kanku, haka mu ma muke son kanmu. To, ku sani kun zo gaɓar da ba za mu jure ba. Ta ya za a yi ku zo ku zauna a matsuguninmu kuma ku ce za ku samu zaman lafiya?
Hankali ba zai kwanta ba, ba za a san natsuwa ba, sai in har an duba. A gane ko menene wani abin tsoro ne, an zata wasa ne, ashe abin gaske ne.
Humaira!
Bakin dare abin tsoro ne,
Humaira!
tsautsayi. In kunne ya gane ciki ba za ya sha ba.
Humaira! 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 Me ya same ki haka a fuska? Ina kika je tun ɗazu na shigo ina ta neman ki ban ga ki ba.
Me kake tunani, Khalid? Kana tunanin ka zo ka ga Humaira hankalinka ya kwanta? To wallahi bar ka ji in gaya maka. Yanda ni alƙawarin sai na muku ɗauki ɗaiɗai a cikin danginku, to sai na yi shi kuma.
Kai! Ina? Humaira, wani irin kalamai ne haka suke fitowa daga bakinki? Wannan ba Humaira da na sani ba ce wanda muka yi auren soyayya yau ranar daren farko. Haba Humaira, wani irin kalamai ke fita daga bakinki haka?
Wannan ba Humaira da ka sani ba ne. Eh.
Ya wannan ba Humairan da ka sani ba ne, wannan haka yake. Ai wannan bakin dare ne a tattare da ni. Nan da kake gani na cikin kwaici mai wuya, kuma wallahi
Ai ladan mama dole ne mu kwashe shi.
A dama ai kuna ta kwasa, ai lokacin da nake haife ka sai nake ta addu'an Allah ya bani kuma ya mace wacce za ta dinga taya ni aikace aikace. Sai kuma Allah ya sake bani namiji.
To, Umma gashi dan tuka tuwon nan da kin koya mana kuma mun iya.
Ba abin da ba ku Alhamdulillah. Ai ba abin da zan ce sai dai Allah ya muku albarka.
Mama yayi ko a dan ƙara ruwa.
A'a ko bai isa ba kuwa. A'a. Ya haka? Ka ƙone hannu da na murzawa. Da na murza hannun.
Ya tashi?
A'a, yi addu'a. Sannu, to fa addu'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai ta tofa. Je na murzawa kakka sa ya kumbura mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu. Sannu kaji?
Ka. La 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 la.
Khalid kenan. Ai wallahi duk gudunka ba ka isa ka guje mun ba, don ba ka da rai.
Khalid kenan. Kaga da yanda ƙaninka da matar shi suka mutu ko? Kuma kaga yanda mahaifinka ya mutu. To don haka kai karan kanka san cewa ba za ka iya tsira ba. Ba za ka iya guje mu ba Khalid. Kuma na sha alwashin ce ma kai karan kanka kai ma sai na kashe ka.
To, Khalid.
Amma
yanzu maganar yarinyar nan. Ni fa yarinyar nan ƙani nake yi, kamar ta girme ka. Anya ba za ta yi maka wayo ba. Sha'anin babba da yaro fa ba ɗaya ba ne ba. Ta fa fi ka lissafi, ta fi ka tunani. Ka gane? Ni gani nake kamar abubuwan anya zai tafi yadda ya kamata?
Wato mama, yadda ake ta magana ana cewa ta girme ni, ta girme ni, tabbas ta girme ni, amma shekarun ba wasu can ba ne. Kuma mama ai hankali da tunani ba a shekaru yake ba. Tabbas ta girme ni amma tana da hankali mama sosai wallahi mama.
Sannan wani ƙalubale guda ɗaya akan kawunku. Kaga kawunku ya matsa. Dama akan zancen marigayi ake so ya auri yarinyar nan. Allah bai zai aure ta ba. Hello? La lafiya ƙalau. La ba a gama ba ne tukunna, ana nan dai ana shirye-shiryen. A'a, haba dai. A yi fa ba a gaya miki, wallahi shirye-shiryen ake yi ba a gama ba ne. Idan muka kammala insha Allah za ki ji komai. Eh, to shikenan. A'a ba da Allah, to madalla. Kai ki damu, to shikenan. To nagode. Yawwa to madalla.
Umma.
Ah. Sannu.
Amma ina son in je gidan kawu ne.
Za ka je gidan kawu? Kai da wa?
Da ni da Nadiya.
Da Nadiya za ku je? To, in kuka je ba zan ce ka ku je ba. Amma dai ka sai ka daure da abin da za ka ji ya gaya maka. Toshe kunnenka, ka saurare shi ka ji me zai ce. Saboda har yanzu kawun kunnan yana cikin raɗaɗin ba a auri 'yarsa ba. Ka gani?
Daga Umma.
To.
To Umma, Zainab tana da wanda take so. Haka zalika ni ma ina da wacce nake so. To me zai hana a bar mu kowa ya auri muradin shi domin wanzar da zaman lafiya a tsakaninmu?
Eh to, an san da haka, amma ai kai ka san halin mahaifinka. Kanin babanka ne yana da zafi. Ka san shi. Kuma bai kamata ka dinga masa wannan kalaman ba. Ka bi abin da ya ce, a bi shi a yadda yake so, a hankali. Kada ka kuskura ka nuna masa wani abin da zai zawo masa ɓacin rai. Ba na so in sake jin irin wannan. Ka bi shi a hankali.
Ka ji ka?
Na ji Umma.
Yawwa. Ka gaishe shi.
To ni zan tafi.
To sai kun dawo.
A tashi lafiya.
To madalla. Sai kun dawo. Allah ya sa kai ya kore ku.
Nadiya ta Nadiya. Yau da zaki je ki ga gidan Kawu Umar.
To Allah ya kai mu, kai dai bari. Tun jiya da ka faɗa min fa wannan magana gabana yake ta faɗi.
To, me naki na faɗuwan gaba kuma? Allah ki saki ranki. Wow, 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 wow. To, mun kusa fa. Da kan ni ba ke san ina son tuwo fa. Kuma tuwon ma miyan kuka.
Dan Allah fa.
Ƙarin ƙara tana maki ne. Saboda kar ki je ki dinga faman wa mutane wani abinci na menene wanda mutum ba zai iya ɗauka ba. Ki da ɗaɗɗar fa. To, ga mun kawo ƙofar gida. Alhamdulillah. Wow, wow, wow. Amarya, amarya. Yawwa, alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu kawu, ana nan ana shan iska.
Nazifi? Yawa, sannun ku da zuwa.
Ina wuni kawu?
Nazifi?
Na wuni.
Lafiya ƙalau. Wace ce wannan?
Nadiya ce kawu.
Babiya.
Nadiya.
To.
Dama na kawo ta ne domin gabatar da ita a gurinka.
Nazifi ca nake mun yi magana nan da kai ji wancan satin da ya wuce.
Oh, magana Zainab? Wallahi to kawu dai wannan wallahi mun daɗe muna tare da ita kuma har mun yi wa junanmu alƙawarin aure a tsakaninmu.
Yanzu har akwai daɗewa wannan da ka je ka tsinto ta a kwararo, har akwai daɗewar da ta wuce ƴar uwarka wacce tun tana tsimma kasanta, akwai daɗewar da ta kai wannan dan Allah don Annabi.
Bakin dare abin tsoro ne, fita abin tsautsai ne. In kunne ya gane jiki ba za ya sha horo ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Bro, ya dai? Mama ta fita ta je nan maƙota.
Wato abin da yake bani mamaki, Baba Umar. Wato abubuwan da yake faɗi idan mun je mun haɗu ko mun je mai da wata magana suna matuƙar tayar min da hankali matuƙar gaske. Ban san me dalilin da yasa duk sanda zaka ji mu kawo Umar da magana ba sai ya juya ta ya riƙa magana dan shi bai da arziki, shi kenan an riga an mai da shi banza bai faɗin magana a ji. Amma magan da yake faɗi cewa mama tana zuzzuga mu ko ita ke sa mu dumi wasu abubuwa ko to meye muke yi masa wanda ba wanda muke mahaifinmu, meye muke yi masa?
Wato ni ma kwanaki da na je gidan shi hakan nan muka yi wannan abin saboda ya gaggaya mu magana wanda kai ba zai ma ɗauka ba gaskiya. Sai ya dinga magana yana cewa wai arziki arziki arziki. Haba, ai bai kamata ya dinga yin irin hakan nan ba tunda dai ba mu da wani baban da wanda ya wuce shi. Amma kuma mu kaman ya ɗauko tsanani ya zo ya ɗaura mana a gida.
Kai. Wato wannan lamarin na gaya maka ba ƙaramin tayar min da hankali yake yi ba wallahi matuƙar gaske. Bari in shiga ciki. Eh, idan mama ta zo sai ya gaya mun sai in taso.
Kawu, ita Zainab ɗan uwata ce ta jini, ba mu taɓa zama da ita mun yi wani maganar soyayya da ita ba.
Saboda haka baka son ta. Ta je ta kashe kanta kenan ko? To ka so bare balanta ne dan uwanka. Ai soyayya daga gida take farawa. Jininka.
Ahul fi sha'atillah. To yanzu kenan wato wannan ya nuna mu shi kansa ɗan uwan nawa. Mahaifin naka kenan idan yana da rai shi ma zai ginda ya kara ka tsallaka. Gashi ni kake ga alƙawari, ashe shi ma zai iya cewa ga abin da zaka yi kace ba za ka yi ko? To shi ne sai ka je ka ɗibo wannan mai ruwan gushu gushu ɗin nan saboda Allah da Nabi. Eh? Ke. Shi wani. Ta ciki banu. Kai ma za ka bi ta. Ta cika banu jalla. Haba. Wani anya kai, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kai wani Nazifi, anya kana gani ko wannan mai ruwan aljannin ka je ka ɗibo?
Wani abin tsoro ne, an zata wasa ne, ashe abin gaske ne, wa zai kuɓutar ne?
Wallahi wa'annan yaran in ka ƙyale su ma wataran ƴan ruwa za su je su ce suna so.
Umma, kawu ya raba ni da Radiya. Kuma zuciyata ba za ta iya haƙura da hakan nan ba. Dukkan abin da ya zo ya same ni zai iya zama shine sila. Na Allah Umma, a taimaka min.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni na san za a yi haka. Kai haƙuri. Ba komai. Zan je in same shi.
Saboda ni take-taken ki ne ni ban gane su ba. Na lura da duk inda kika dosa, na lura dai ba san auren nan kike yi ba tsakanin yaran.
Wani irin ba son aure nake ba tsakanin yaran.
To,
Haba, me yasa zaka faɗi haka? Ai ni kwa ni ce mako nake son a ce an yi auren zumuncin nan. To amma ba abin da nake gudu kada a je a zo. Abin ya zo bai yi daɗi ba. Ya kamata a ce suna son junansu tukunna kafin a ce an yi auren nan. Kan zumunci ya je ya lalace.
Hatta tera. Wai sai ku yi ta maganan, sai ku yi ta maganan soyayya, soyayya. Wai wacce ina wace ce soyayya ne? Wannan soyayya ta ƙarya. Ca nake idan an yi auren daga baya a hankali suna ganin juna, suna jin numfashin juna, sannan ƙauna za ta kulli tsakaninsu? Wai ya za a yi ma a ce wai ‘yan uwa ba sa ƙaunar junansu? ‘Yan uwan juna ne fa. Kake auro bare na waje ma soyayya ta kulli a zuciyarku, ballanta ne wannan ‘yan uwan juna?
Ba haka maganan nan take ba, ka yi min mummunan fahimta ne. Ka gani? Abin da ya kamata kenan, ya kamata a ce sun zo, kar a zo a je a dawo. Idan aka zo zumunci ya lalace, kaga abin bai yi daɗi ba. Ana so ne a cikin farin ciki da jin daɗi.
Gaskiya Amina, yanzu na gane inda kika bullo.
To,
Yanzu na san na gane inda kika dusa. Ni din ne dai kike so ki nuna min iyakata. Wallahi kuwa.
Kai ban so kai wannan
Ni wal Allah wallahi, saboda an ga ni talaka ne shine ba kya so ɗanki ya haɗa jini da ƴata.
Amma dai gaskiya ban ji daɗin wannan fasara, mummunan fasara da kai mun ba wallahi.
Allah wallahi Allah kin ji in aka bani Qur'ani sai in rantsi. Yau inda a ce Allah ya hore mun an ga ina juye wasu malamalan nerori, wallahi kafin ma in ce ai auren nan na zumunci ku za ku fara cewa ai. Amma tunda an ga cewar ba ni da kuɗi ban isa in faɗa a ji ba.
Ka yi mummunan fahimta wallahi.
Oh, wallahi haka maganar take.
Wallahi ba haka take ba.
To shikenan, ai ga fili ga doki, aure ko? Aje ayi. Ni na tsama hannuna, duk abin da ya biyo baya, duk abin da ya biyo baya bayan wannan wallahi tallahi babu ruwana. Allah kin ji na gaya miki. Aje ayi. Aure ayi.
Kai. Ban so ka faɗi wannan magana ba wallahi.
Na faɗi. Na faɗi. Ai gobe kasuwa aje a can a ce ni ne na faɗi.
Ya zo ya rasu. Ya dawo ya ce kai. Kuma kai kuma ga inda ka bullo. Ka nuna kai ga wacce kuma kake so. Shi kuma yana so sai ka auri yarsa. Kuma ni ya ɗauka ya tattara laifin nan ya ɗora min. Gani yake ni nake hana ku, ni ce ba na son a yi zumunci, ni ce ba na son a yi waye. Na hana na yi waye waye duk ba ni da iko da ku sai abin da kuka ce sai irin wannan abubuwan ka gani ka san halin kawunku.
To mama haka ne, amma mama kin san duk yanda abubuwan suke tafiya a yanzu.
Mama, shi kawo duk abubuwan mun rasa gane abin da ke faruwa a kan shi. Duk wasu abubuwa da za mu bujuro da shi ko mu same shi, za ki ga yana ta kawo ƙudurin cewa kamar ke ke zuga mu ko kuma a'a wai saboda shi ba shi da arziki ko wani abu. Amma mama, tun da shi Allah bai yi Nazifu zai aure ta ba, kuma ni ma yanzu ai ba shi ne ya zama dole a rubuce a ce sai ni na aure ta ba. Saboda haka ni ban san irin abin da yake damun kawo ba tsakani ga Allah mama.
Ta, ni dai yanzu ba abin da zan ce sai dai kawai in ci gaba da addu'a. In yi mafaran alheri, Allah ya sa abin da ya fi alheri kenan.
Yawwa mama, dama mu addu'an ki ai shi muke so mama. Amin mama.
Kai kana tunanin cewa aurenka da na yi, na aure ka ne saboda ina son ka? Ko kuma na aure ka ne saboda in zo in zauna da kai? Bari ka jin gaya maka. Ni nan da kake gani na, na sha alwashin cewa kaf dangin ku sai na ƙarasar da su. Me tunaninka?
Kai. Wannan ba Humaira da na sani ba ce. Na tabbatar da cewa Humairan da nake santa take so na har muka yi auren sunna. Irin wannan kalamu za su riƙa fitowa daga baki. Wannan baki ba ce.
Khalid.
Na'am daddy.
Ah, Nazif.
Na'am daddy.
Khalid.
Daddy.
You are most welcome back.
Thank you, sir.
I'm happy to receive you.
Thank you, my dad.
Kuma na yi matuƙar farin ciki ganin an kammala karatu lafiya. Saura kuma ƙoƙarin ƙara ci gaba da karatu. Kusan ni gidana bana yarda a zauna haka nan ba tare da an mai da hankali wurin karatu ba. Yawwa, karatu shi har a kullum ba da asara. Wala na Muhammadiyya ko na boko. An fahimta? So don haka yanzu dama ce a gare ku.
Wato daddy, ai kai ne mahaifinmu. Kuma duk abin da ya kamata mahaifi ya ma 'ya'ya ka yi mana. Kuma tabbas a yanzu ba mu da wani hurumi da za mu ce sai abin da muke so. Duk abin da kake so da za ka ɗora mu shi za mu bi. Saboda haka ba mu da wani choice. Duk abin da ka tsara mu ya yi mana daddy.
To sai riƙe ganin kamar za fa a yi tuya a manta da albasa. Kuma har a kullum ai bai kamata a yi tuya kuma a manta da albasa ɗin ba. Kar ku manta mahaifiyarku tana nan. Kuma tana da haƙƙi a kanku. Kamar da ni ma nake da haƙƙi a kanta, ita ma take da haƙƙi a kaina. Kuma har a kullum shi Bahaushe yakan yi ƙoƙari ya ga ya kare mutuncin al'adunsa da ɗabi'unsa da kuma addininsa. Don haka girmama mahaifiyarku wajibi ne a gare ku. Zan ba ku dama ita ma ku je ku nemi shawaranta. Kar ya zamana cewar a matsayina na babanku ni kaɗai na ke hukunci a kanku. Ko ya kuka gani, Khalid?
Gaskiya ne daddy.
Eh?
To daddy, ai mu da mu ɗin da ita mahaifiyar tamu ai duka an saki ranka muke yi. Mu masu biyayya ne a gare ka.
Gaskiya ne.
To duk abin da ka yanke daidai ne.
To ai shikenan. Allah ya muku albarka. Na ji daɗi da wannan maganganu naku da kuka yi. To yanzu ya kamata ku fara shirin tafiya ƙasan waje ne kuma yanzu. Eh, ƙwarai da gaske. Kuma idan da hali ina ganin to ban san wa zai kamata ya tafi a cikin ku ba. Khalid ne ko kuwa babban ƙani ne?
A'a, shi dai babban yayan ya tafi, ni zan tsaya in duba in kula da ku.
A'a, to shikenan ina ganin to kai sai ka yi haƙuri. Ka bar shi yana kai tafi ko kuwa?
Eh, a ba komai wallahi, shi ya tafi ɗin.
To to masha Allah.
Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a. Eh, ba komai ya tafi.
Khalid, a je a shirya.
To shikenan daddy.
Kai za ka tafi ƙasar Malaysia domin a je a cigaba da karatu.
Shikenan daddy.
Kana mashi murna.
Nazif, ban san kai min nisa ne fa. Eh, kaga ƴan aikace a cikin gida da sauran duka kake mini. Daman can bai kamata ka tafi ka bar ni ba. Yawwa, idan shi ya tafi nakan wai ga in ganka a baya nakan ji daɗi. Yawwa, ɗan aike ne a je kasuwa, a je a dawo, zuwa banki, duk kake min wani abubuwan. So I would not like you to be far away from me. To Allah maka albarka. Allah maka albarka yaro.
Amin baba. Amin amin.
Khalid, ni bari in shiga ciki saboda ina so in je in ga wata ku na samu na gana da ita ko?
To shikenan daddy.
Masha Allah. Allah muku albarka.
To daddy, sai mun shigo.
Masha Allah. Idan ka gama kai ƙoƙari Allah ka gaya mu akwai kuliyar nan ka bata abinci da Allah.
To.
Yawwa.
Wato ka san wani abu? Kaga zan wuce. Saboda haka I will give you your advice. You have to be very careful with yourself.
Ba damuwa.
I know that kana da saurin fushi. Saboda haka you have to be very very careful.
To, ya za a yi? To ba damuwa.
Ka ji ko?
Thank you bro.
Ka dai gani zan wuce ne.
To yanzu bro ya za a yi? Yaushe aka wuce?
To ga nan ayin suna ji na samu daɗin ya dawo mu tattauna mu ga yadda abubuwan za su kasance.
To mu je ciki, ni na fara jin yunwa ba.
Baƙin dare abin tsoro ne, fita abin tsautsayi ne. In kunne ya gane, jiki ba za ya sha horo ba. Idan da bai aune ba, ba za ya tantance ba. Wanda bai shayi ba, ba za ya san tsoro ba. Hankali ba zai kwanta ba, ba za a san natsuwa ba, sai in har an duba. A gane ko menene wani abin tsoro ne, an zata wasa ne, ashe abin gaske ne, wa zai kuɓutar ne? Allah abin tinƙaho, mai mikiya mai shaho, ya Allah mun tuba. Ba a shakka komai an taka, matsayi da ɗaukaka. Soyayya taka, ko da ba ka yi dace ba, Allah zai saka daraja ta mai maka. Gagari ya waye, bakin dare bai kau ba, sai an kintata za a san me ya kamata. Baƙin dare abin tsoro ne, fita abin tsautsayi ne. In kunne ya gane, jiki.